أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باهك السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a yau wannan yammaci na Talata kenan ko, wanda ya dace da 7 ga watan 8, watan Sha'ban, a wannan shekara ta 1425 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 21 ga watan 9 shekara ta 2004 miladiya. Dan ci gaba da karatun littafin mu Kashfush Shubuhat. Wannan kuma shine darasin mu na huɗu a cikin littafin. Darasin da ya gabata, idan ba ku manta ba, wato malam ya kammala mana bayani ne dangane da bambanci da ke tsakanin shirkar mutanen da wanda suka yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam da shirkar zamanin ko mutanen da suka yi zamani da Shaykh Muhammad ibn Abdul Wahhab, wanda yake shirkar su ta sha bamban ta ɓangare guda biyu. Bangare na farko, kafirai da suka yi zamani da manzo sallallahu alaihi wasallam suna yin shirka ne kadai a halin yalwa da halin kwanciyar hankali da zama lafiya, amma in suna cikin tsanani tauhidi suke tsantsa. Kuma ya kawo ayoyin Alkur'ani akan haka. Daga cikin ayoyin akwai faɗin Allah ta'ala: wa idza massal insana durrun da'a rabbahu muniban ilayhi thumma idza khawwalahu minhu ni'mat thumma idza khawwalahu minhu ni'mat thumma idza khawwalahu ni'matan minhu nasiya ma kana yaɗu ilayhi min qabl. Sannan ya kawo wato ayat da take cewa wa idza ghashiyahum mawjun kazzulali da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Ma'ana waɗannan ayoyi na nuna a da idan suna cikin halin yalwa ba sa shirka, in sun shiga cikin tsanani wato suke yin shirka, in sun shiga cikin tsanani tauhidi suke yi. Amma wanda suka yi zamani da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab wato suna shirka fi kilal halain, idan suna cikin halin yalwa shirka, in suna cikin tsanani ma kuma dai shirka. Sannan na daɗin galibi sun sanya ma Allah kishiyoyi ne cikin abin da suke zaton tsarkinsa, abin da suke ganin mai tsarki ne baya sako, kamar gumakan da aka sassaka su da katakwaye ko da duwatsu wanda ba sa zunubi, ba su takawa wani ko sun zubar masa ba. Sai suke ganin waɗannan ababai ne masu tsarki da ya kamata a kama kafa da su don su kusatar da mutum zuwa ga Allah. Amma masu shirkan yau kuwa za a ga akwai wanda suke yin tawassuli da waɗanda ake ganin salihai ne, nagari ne dangane da maganganunsu da ayyukansu, amma a wani lokacin ma sukan yi tawassuli da wani mutumin da fasiki ne, kawai su waliyantar da shi, kuma sannan kuma su sa shi ya zanto kishiya ga Allah. Gashi su da kansu sun ba da shaidar cewa shi fasiki ne ko mujrimi ne ko mazalaci ne ko wani abu makamancin haka. To kaga wannan shi ne mafi ne shirka kenan. Ina jin a wannan gabar muka tsaya. Sai malam ya ce wallazi ya'taqidu fi salihi aw alladhi la ya'si مثل الخشب والحجر أهون ممن يعتقد في من يشاهد فسقه وفساده ويشهد به. Lalle duk wanda yake itikadin nagarta dangane da wani salihin bawa, aw allazi la ya'si, ko kuma wani abin da dama baya sako, kamar gunkin da aka yi shi da itace ko katako, ai baya sako, wanda yake itikadin samun amfani a wajensa, misal al-khashabi kamar katako, wal hajari da dutse, ahwanu mimman ya'taqidu fi man yushahidu fisqahu, to wannan yafi dama dama sama da mutumin da yake itikadin samun amfani fi man yushahidu fisqahu, game da wanda yake ganin fasikancinsa a sarari, wa fasadahu da barnarsa a sarari, wa yashhadu bihi, sannan shi da kansa ma zai iya ba da shaida akan haka, amma tare da haka kuma ya mayar da shi wali. Abin nufi mutumin da ya ɗauki abin da baya sako kamar katako ko dutse sai ya yi riƙa tawassuli da shi, abin da yi ɗin nan yayi sako ko shakka babu, amma zai fi muni inda a ce ya ɗauki mutumin da ya san fasikancinsa, ya san fasadinsa, sannan kuma ya yi itikadin waliyi ne, kuma ya yi itikadin ma zai iya amfanarwa ko ya cutar. Ina fata an fahimta. Cikin mabiya shehuna akwai wanda ya san shehunsa ba mutumin kirki ba ne. Wani shehun kila ya tabbata yana neman mata, wani shehun kila yana luwaɗi da yara, wani shehun yana da awar shehuntaka da walitaka, mai yiwa ya cinye dukiyar maraya, amma tare da haka kuma a yi itikadin salihin bawa ne. To kaga wannan ya fi muni matuƙa ƙwarai da gaske. Allah tsare mu. Wa idza tahaqqaqta anna alladhina qatalahum rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam Asahhu uqulan wa akhaffu shirkan min haula. Idan har ka samu tabbaci dangane da abin da muka karanta maka a baya cewa waɗanda manzon Allah ya yake su sun fi ingancin hankali, wa akhaffu shirkan, kuma shirkar su tafi sauƙi sauƙi, min haula, sama da waɗannan na yanzu. Fa'alam, to ya kamata ka san cewa anna li haula'i shubhatan yuridunaha ala ma zakarna. Su na yanzu nan da suke wannan shirka wanda ta tafi da muni, to suna da wata shubha wadda suke kawo ta akan abin da muka ambata a baya, su ce abin da suka yi ba shirka ba ne ba. Wa hiya min a'zami shubahihim. Ya kuke surutu malam da Allah. Wa hiya min a'zami shubahihim, tana ɗaya daga cikin babbar shubha a wajen su. Malam da yake musu raddi shi ya sa mata suna shubha, amma su a wajen su menene dalili? Su a wurin su yana ɗaya daga cikin babban dalilin su kan shirka su. Amma a wurin ma'abuta gaskiya da suka saba musu, wannan abin ba dalili ba ne, menene? Shubha. Abinda yayi kama dalili ga mutumin da bai waye ba ta fuskar karatu, yayi kama da dalili, amma a wurin mai karatu ba dalili ba ne, shine yasa ake kira shi da suna shubha. Ma'ana zai rikitas wasa shine rashin fitowarsa fili a matsayin dalili ko a matsayin ba dalili ba. A wurin wanda yake ba mai ilimi ba, shi yana ganin dalili ne karara. A wurin wanda yake mai ilimi da karatu da ya fahimci nasoshi na Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yana ganin wannan abin ba dalili ba ne ba. Da haka shi lokacin da yake magana zai cewa abin suna mai shubha, amma su inda su za su yi magana za su ce masa me ya kamata ku riƙe wannan. Su a wurin su dalili ne. Da haka sai ce fa'alam anna li haula'i shubha yuridunaha ala ma zakarna, suna da shubha da za su kawo mana. Wa hiya min a'zami shubahihim, tana ɗaya daga cikin mafi girman shubharsu da suke kawowa. Fa asghi sam'aka li jawabiha, ba yadda sauraronka dangane da jawabi da amsa da za a baka game da wannan shubha din. Wa hiya, ita ce, annahum yaquluna, suna cewa innal ladina nazala fihim alquran la yashhaduna an la ilaha illa Allah wa yukadzibuna ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam wa yunkiruna al-ba'th wa yukadzibuna al-quran wa yaj'alunahu sihran wa nahnu nashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah wa nusaddiqu al-quran wa nu'minu bil ba'th wa nusalli wa nasum, fa kayfa taj'alunana mithla ulaika. Wannan shine dalilin su, wanda hakikanin gaskiya shubha ce. Abinda suke cewa shine innal ladina nazala fihim alquran, waɗancan da alqur'ani ya sauka akan su, su Abu Jahal da Abu Lahab da sauran kafirai da la yashhaduna an la ilaha illallah, ba sa shaida cewa ba abin bauta bisa gaskiya sai Allah. Wa yukazzibuna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, suna kareta manzon Allah. Wa yunkiruna al-ba's, suna inkarin tashin kiyama. Wa yukazzibuna al-qur'an, suna kareta alqur'ani. Wa yaj'alunahu sihran, suna itikadin shi alqur'ani din ma sihiri ne. Shine yaj'aluna bi ma'ana ya'taqiduna kina. Wa nahnu amamu nashhadu an la ilaha illallah, mun shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Wa anna muhammadar rasulullah, kuma mun shaida anna Muhammad manzon Allah ne. Wa nusaddiqu alquran, ko muna gaskata alqur'ani. Wa nu'minu bil ba'th, ko muna yin imani da za a tashi gobe kiyama. Wa nusalli, muna sallah. Wa nasumu, muna azumi. Fa kaifa taj'aluna na mithla ulaka, ta za ku ce mu da su ɗaya ne, mushrikai ne mu? Ina fatan kun fahimta. Akwai wani malami a rediyo Kaduna, kullum abin da yake cewa kenan idan ya tashi tafsiri sai ya ce kowa biya kun ce mu mushrikai ne, mushriki yana zuwa ya dawafi, mushriki yana sallah, mushriki yana azumi, mushriki yana layya, mushriki yana haddace Qur'ani, mushriki yana kaza, mushriki yana kaza, sai ta kidaya ababai irin kaga ga sunan gurin Sheikh Muhammad bin Abdullah, ka duba tsakanin mu da shi shekara 200 ko sama da haka, amma gashi abin nan dan na ce muku ya mutu a shekara ta 1206, yanzu muna shekara ta 1000 da 420 da ma'ana shekara 200 da wani abu ne tsakanin mu da shi. Amma gashi abin da mutanen lokacin su suke faɗa shine mu ma yanzu ake faɗa mana. To idan sun kawo maka wannan shubhar, idan wannan malamin ya ce ai suna yin sallah, dan me za a ce su mushrikai ne? Suna sallah, suna azumi, suna aikin haji, suna dawafi, suna layya, suna kaza, suna kaza. Yace fal jawabu, amsar, annahu la khilafa bainal ulama'i kullihim, babu saɓani a tsakankanin dukkan malamai na musulunci. Annar rajula, lalle mutum, idza saddaqa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, inda zai gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi shay'in, cikin wani abu, wa kazzabahu fi shay'in, kuma sai ya karita shi cikin wani abu, annahu kafirun, to ya kafirta.
Sai in ya gaskata shi cikin me? Cikin komai. Amma in ka gaskata shi 99.9 cikin 100, sai ɗigo ɗaya ka karyata shi, wannan gaskatawar ta 99.9 za ta yi maka amfani? Ba za ta yi amfani. Lam yadkhul fil islam, ko mutum bai shiga musulunci ba inda zai haka. Wa kazalika idza amara bi ba'd alquran, haka da mutum zai yi imani da wani sashi na alqur'ani, wa jahada ba'dahu, kuma ya yi musun wani ɓangare na alqur'ani, shi ma ya zama musulmi kenan. Malamai gaba ɗaya sun yi ijma'i, da malikiya da Hanafiya da shafi'iyya da zahiriya da kowa da kowa, kawai kafiri ne. Ya yadda da alqur'ani sura 113, sai sura ɗaya ce ta cikin 14 bai yadda da ita ba. Qul huwallahu ko inna a'tayna ko wal asri, su ne mafi gajerun surori. Ya zaɓi ɗaya daga cikin wanda tafi gajarta, inna a'tayna, ita kaɗai ce bai yadda ba ita, amma da alqur'ani ya yadda da shi. Ya zama musulmi? Kaga bai zama musulmi ba. Sai ce kaman aqarra bit tauhid, kamar mutum ne zo ya yadda da kalmar shahada, ya yadda da tauhidi, wa jahada wujuba salati, amma sai ya musun wajibcin sallah, ya zama musulmi? Aw aqarra bit tauhidi was salati, ko ya tabbatar ya yadda da tauhidi, ya yadda da sallah, wa jahada wujuba zakati, amma ya jayayya da wajibcin zakka. Aw aqarra bi hadha kullihi, ko ya yadda da dukkan waɗannan tauhidi, sallah, zakka, wa jahada sawma, amma yayi musun azumi, ya ce shi bai yadda da azumi ba. Aw aqarra bi hadha kullihi, ko ya yadda da dukkan abin da aka ambata a baya, wa jahada al-hajja, amma ya zo yayi musun aikin haji, ya ce bai yadda da wajibcin sa ba. Kaga shi ma wannan ya zama mai ya zama kafiri. Walamma lam yanqad unasun fi zamanin nabi sallallahu alaihi wa sallam lil Hajj, a lokacin manzon Allah da waɗansu mutane suka ki yadda da aikin haji a matsayin wajibi, anzalallahu fi haqqihim, sai Allah ya saukar game da su cewa walillahi ala nas hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allah ghaniyyun 'anil alamin. Lalle Ubangiji ta'ala ya wajabta aikin haji kan mutane ga wanda ya sami ikon zuwa gare shi. Sai Allah ce wa man kafara, amma ko wanda ya kafirce, fa inna Allah ghaniyyun 'anil alamin. Wato a nan a da'awar Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, wato akwai waɗansu mutane da sun yadda da komai ba su yadda da aikin haji ba, sai wannan aya ta sauka kansu. To a hakikanin gaskiya a ɗan ƙaramin bincike na duba littattafai da dama na tafsiri, ban ga sababin nuzul ɗin da ya ba da wannan maganar da shi ya faɗa ba. Kila yana makala a wani waje yanzu kuma ilimin mu bai kai mu gani ba. Amma dai da dama malamai na tafsiri sun fassara ayar da cewa Ubangiji ta'ala ya faɗi wa man kafara saboda kausasa harshe. Ma'ana dukkan mutumin da yake da hali da zai je aikin haji bai je ba, to fa abin nan da yayi kafirci ne. Ya rage na a fassara shi da babban kafirci ko ƙaramin kafirci. Idan yana musun aikin haji gaba ɗaya, to wannan ya zama mai babban kafircin da zai fitar da mutum daga musulunci. Amma idan ya yarda da aikin haji, kawai dai sakaci ne yasa yake tafiya, gashi yana da hali, yana da guzuri, zai je amma ya ki zuwa, ko kuma irin abin nan da jahilai ke cewa wai har yanzu Allah bai kira shi ba. Yawa, Allah ya kira shi shine ya ki zuwa, amma Allah ya kira shi tunda ya bashi wadata, to sai ya ki zuwa. To wannan ba za a ce ya kafirta ya fita daga musulunci ba tunda ya yarda da wajibcin aikin haji, sai dai a ce yayi abin da ake kira ƙaramin kafirci, kufrun duna kufur da Imam Bukhari yayi babi a kansa. Ina fatan kun fahimta. Wa man aqarra bi hadha kullihi, wanda ya yarda da duk abin da muka lissafta a baya, wajahada al-ba'tha, sai zo yayi inkarin tashin kiyama, kafara bil ijma', wannan ya kafarta a ijma'in malamai gaba ɗaya. Wa halla damuhu wa maluhu, dukiyarsa ta zama halal, haka jininsa ya zama halal. Ma'ana inda za a kasance an kashe kafiri in ana yaki, sannan a ribace dukiyarsa ta zama ganima. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce innal ladzina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Wato ɗazu abin da duk malin yayi sunan shi mai da'awa. To in kai da'awa kuma sai ka kawo mata mai dalili, domin duk da'awa sai da dalili. Cewa wanda ya kaza kafiri ne, wanda ya kaza kafiri ne, wannan da'awa ce, bayani kake barwa. To idan mai tambaya zai tambaye ka me dalilin ka, to shine nan dalilan ne yake kawo yanzu. Yanzu ya gama da'awa kuma zai kawo mai dalili. To haka ake bukatan dukkan da'awa sai an kawo mata dalili. Albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala ma ankara. Wadda'awi ma lam tuqam alaiha bayyinatun fa ashabuha adiyahu. Dole kowace da'awa sai mutum ya kawo mata dalilinta.
Ubangiji ta'ala ya ce innal ladzina yakfuruna billahi wa rusulihi, lalle waɗanda suke kafircewa Allah da manzanninsa, wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, suke son rarrabe tsakanin Allah da manzanninsa, wa yaquluna nu'minu bi ba'd, wato suke cewa mu mun yi imani da wani sashi, wa nakfuru bi ba'd, ko mun kafircewa wani sashi, wa yuriduna an yattakhidhu baina zalika sabila, kuma suke son su riƙe wata hanya tsaka-tsakiya, wato ba imani cikakke ba, ba kuma kafirci. Kaga ittakhadhu sabilan bainal imani wal kufri, ma amanu bi jami'i ma yajibu al imanu bihi wa ma kafaru bi jami'i arkan al iman. Su ba su kafirce gaba ɗaya ba, su kuma su imani gaba ɗaya ba, yuriduna an yattakhidhu baina zalika sabila. Allah ce ulaika humul kafirun haqqan, waɗannan su ne kafirai na hakika. Wa atadna lil kafirina azaban muhina, kuma lalle mun yi wa kafirai tanadin azaba mawulakanciya ko mai kaskantarwa. Fa idza kana Allah qad sarraha fi kitabihi anna man amana bi ba'd wa kafara bi ba'd fa huwa al-kafiru haqqan. In dai har ya zanto kamar yadda magani yanzu Allah ya fito karara yayi bayani cikin littafinsa, anna man amana bi ba'd, lalle duk wanda ya imani da wani sashi, wa kafara bi ba'd, ya kafirce wani sashi na alqur'ani, fa huwa al-kafiru haqqan, shine kafiri bisa ga hakika. Zalat hadhihi shubha, to wannan shubha ta su ta rushe, ta kau. Ma'ana wancan dalilin nasu yayi me? Ya kau. Mu ba mu musun cewa a cikin su akwai masu kalmar shahada, ba mu musun cewa a cikin su akwai masu sallah, akwai masu azumi, akwai masu ko mun yadda cewa kalmar shahada ita ce mabudin musulunci, mun yadda sallah da azumi duk suna rukunan aikin, suna cikin rukunan musulunci, mun yadda ayyuka na zikiri da salati duk waɗannan ayyuka ne na me? Na musulunci, na musulmai, duk wanda ayyuka ne na musulmai. Ina fata an fahimta. To amma ko da mutum na yin wannan zai iya yin abin da zai rushe masa wannan. Dan kam idan ka ce idan mutum ya yi wannan ya zama musulmi ko babu fita, to dukkan wani babu ridda da yake cikin littattafan fiqh da littattafan hadisi baya da amfani, sai a goge shi. Dan mutum zai zanto yana yin wannan sallah da azumi, gashi yayi kalmar shahada, yayi azumi, yayi sallah, yayi zakka, ma zai biya wa mutum 40 su tafi aikin haji, amma kuma zai zo ya rubuta alqur'ani da jini saboda biyan bukatarsa. Zai zo sa a buɗe masa alqur'ani nan izu 30, nan izu 30, ya ɗauki kafar dama ya dora a izu 30 din wannan, ya ɗauki kafar hagu ya dora akan wannan, ya ja wani wurdi dan saboda biyan bukatarsa, ko kasuwanci ko cin zaɓe ko wani abu na duniya. Amma gashi yana kalmar shahada, yana azumi, har ma yana gina masallatai da makarantun islamiyya. Musulmi ne? Kafiri ne cikakke. Dan ya zaka kace wannan musulmi ne? Amma duk waɗancan ababen ya yarda da su. Kaga a nan kidaya waɗancan ayyuka ɗaiɗaiku na musulunci abu ne mai kyau. To abin da ya kamata a kalla, kallon abubuwan da suke warware su. Domin cewa idan na yi alwala shikenan ta zama giwa wadda ba ta karyewa, dole akwai abin da ke kira mai nawaqidul wudu. Ban cewa dan na ɗauki azumi awa 12 ya zama dindindin, ko me zan yi azumin ba zai kare ba, tunda niyya ta bai kare ba har sai ya kai labari. Dole akwai abin da ke kare mai azumin nan. Waɗansu ababen da ke kare azumi kila in yi su da niyya, waɗansu kuma in yi su ba da niyya ba. Idan na yi su da niyya azumi ya yi mai, idan na yi su ba da niyya ba azumi ba bai kare ba, yana da. Ina fata an fahimta. To haka kuma kalmar shahada kenan akwai abubuwan da ke warware ta. Ababen da ke warware kalmar shahada kila waɗansu in yi su da niyya bisa ga zaɓi na, kalmar shahada ta bai. Kila waɗansu in yi su da jahilci ban sani ba, ko in yi su ba da niyya ba, ko in yi su ba da nufi ba, kalmar shahada ta warware ba ta warware ba. Inda magana take kenan. Shi yasa muke cewa a cikin mabiya ɗariƙun sufaye a aƙidar mu, ko in ce karancewa waɗansu baki, tunda har ta a cikin malaman suna akwai wanda kila ba za su yarda da ni ba akan ni me nake fahimta, ko ba haka ba. A aƙida ta ni sama da 70 cikin 100 har zuwa 80 kila ma 90 mabiya ne ko malamai ne? Mabiya ne, wanda galibinsu ba masu ilimi ba, galibinsu daidai suka nufata, amma aka ba su daidai ɗin bisa game kuskure. Su kuwa ba sa itikadin kuskure suke, itikadi suke mai suke ibada. To waɗannan ba za ka ce musu kafirai ba, dan ba su sani ba, suna da uzuri, uzurin suna hannunsu, ba su sani ba. Sannan an zagaye su da shubha, abin da mu yanzu muke kiransu shubha, su a wajen su menene? Dalili ne. Saboda haka suna ganin suna da mafita a gaban Allah ranar tashin kiyama. To waɗannan ba za ka kafirta su, in ka kafirta su kai ganganci. Amma malamin da yake cikin sani amma yake yin haka dan biyan bukatarsa ba, ko dan ya kare martabar gidansu, ko dan ya kare jagorancin gidansu, ko dan ya kare tutar gidansu kar ta faɗi.
Bayan ko iskar sunna na kaɗawa ta ko ina sai tutar ta faɗi. Ko za ta tsaya? In ba ta tsaya za ta yayyage, iska zai yayyaga ta, ko ba haka ba? Saboda sunna ta taho ta ko ina. Wa hadhihi hiya allati zakaraha ba'd ahli al-ihsa fi kitabihi alladhi arsalahu ilayna. Mala ya ce wannan shubhar ita ce wani ya ambace ta cikin mazauna garin al-Ihsa. Al-Ihsa wani gari ne a yanzu na cikin ƙasar Saudiya, a cikin littafin da ya aiko mana yanzu shi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. To ba mu san wanda littafi ba ne tunda bai ambaci sunan littafin ba, mu sani ba akwai shi yanzu ko babu shi. Ma da dai wani dan bid'a ya kawo masa wannan cewa ya kuke cewa mutane suna shirka bayan ga suna kalmar shahada, suna azumi, suna zakka, suna aikin haji. Ce wani ya rubuta wannan ya kawo mana, ko mun ba shi ansa kan wannan. Wato dai ya kamata mu san cewa yadda akwai nawaqidul wudu'i kuma akwai mai nawaqidul islam. Ba a cewa musulunci idan mutum ya shiga dindindin ya shiga kenan, ba abin da zai fitar da shi. Wannan idan mutum ya haka ya zama aqidar waɗansu yan bid'a din kenan, waɗanda suke ganin shi kawai al-imanu shine al-ma'rifa, in dai ka san Allah a zuci ko da me zaka aikata a gaban ka wannan ba zai rushe maka tauhidi ba. Ko da zaka yi sujada ga gunki ai a zuci kai itikadin kalmar shahada, wannan kuma ya zama shirme kenan. Wa yuqalu aidan, kuma za a sake cewa idza kunta tuqirru anna man saddaqa ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam fi kulli shay, lalle wanda duk ya gaskata manzon Allah cikin komai, wajahada wujuba salati, amma ya zo yayi musun sallah, annahu kafirun, kafiri ne shi, halalud dami, jininsa ya halatta, wal mali, haka dukiyarsa, bil ijma', a ijma'in malamai. Wa kadhalika idza aqarra bi kulli shay'in illa al ba'th, haka inda mutum zai yadda da komai na musulunci da manzon Allah ya zo da shi, sai tashin kiyama ne bai yadda da shi ba. Wa kazalika law jahada wujuba sawmi Ramadan, haka da mutum zai yi musun wajibcin azumin Ramadana, wa saddaqa bi zalika kullihi, ya gaskata komai. Wala takhtalifu al-madahib, wala takhtalifu al-madahib fihi, mazhabobi gaba ɗaya ba su da saɓani game da wannan. Wa qad nataqa bihi al-qur'anu kama qaddamna, al-qur'an ya riga bayyana kamar da muka gabatar maka a baya. Shine innal ladzina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna allahi wa rusulihi. Kuma ga abin da Allah ya ce wa wadansu, afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'adhab wa ma Allahu bighafilin amma ya'malun, ko ma Allahu bighafilin amma ta'malun, aw taqra'at. Fa ma'lumun anna at-tauhid huwa a'zamu faridatin ja'a biha an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Sananne ne tauhidi shine mafi girman farillar da manzon Allah ya zo da ita. Wa huwa a'zamu min as-salati, tauhidi kuma yafi sallah, wa zakati, tauhidi yafi zakka, wa sawmi yafi azmi, wal hajji da haji. Fa kaifa idza jahada al-insanu shay'an min hadhihi al-umuri, ta yaya za a ce idan mutum yayi musun ɗaya daga cikin ababen da muka lissafa, sallah ko zakka ko aikin haji ko azumi, kafara, za a ce ya kafirta. Walau amila bi kulli ma ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, ko da ko yayi aiki da duk abin da manzon Allah ya zo da shi, sai in sallah din ce kadai bai yarda da ita ba ya kafirta, ko azumi ne kadai bai yarda da shi ba, ko aikin haji ne kadai bai yarda da shi ba, za a ce ya kafirta. Wa idza jahada tauhid alladhi huwa dinur rusul kullihim, amma idan mutum yayi musun tauhidi wanda shine addinin annabawa gaba ɗaya, la yakfuru, a ce shi ba zai kafirta ba. Kaga ina jin ko yan bid'a idan ka zo kana tattaunawa da su, ka ce da su mutum ne yayi kalmar shahada, yana yin komai na musulunci, amma ya ce shi bai yarda da wajibcin sallah ba, da sun buɗe mutuntar za su ce me hukuncin sa? Kafiri da kansu haka za su. Ko da ya yi ta kalmar shahada a gaban su so 100 ya musulunta, har sai ya yarda da me? Har sai ya yarda da wajibcin sallah din tukuna. Yanzu yana musun sallah ya zama kafiri. Ko da zai yi kalmar shahada so miliyan da safe, so miliyan da yamma, tun da dai ya yi musun sallah, wajibcin sallah ko wajibcin azumi, ya zama kafiri. Kuma su ma sun yarda da wannan. To shikenan, da tauhidi da ita kalmar shahada wanne yafi girma? A da sallah kai da ita kalmar shahada me yafi? To bai yi musun kalmar shahada ba ta wajen furta ta da baka la ilaha illallah, amma yayi musun ma'anarta. Idan aka ce kar a kira kowa sai Allah, sai ce a za a kira wani wanda ba Allah, wanda ba Allah ba. Ba ya rushe kalmar shahada ba. Allah da kansa ya ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka, kar ka kira wani wanda ba Allah ba.
Shi sai ya halatta a kira wani shehuwa ne, waliwa ne, ya halatta a kira shi. Kaga ya rusa la ilaha illallah din sa. To shi kuma sai zauna cikin musulunci. Amma da wancan yi musun sallah ya ce ya kafirta, gashi ya zo ya rushe kalmar shahada, shi kuma yana nan a matsayin sa na musulmi. To kaga wannan abu ne da ya kamata mu fahimta a fili, ba wai a dabo ba ne ba tsakani da Allah. Yace subhanallah ma a'jaba hadha al-jahl, ya ce yi mamakin irin wannan jahilci, mutum ya musun sallah ce ya kafirta, amma ya musun tauhidi kuma yana na musulmi. Wa yuqalu aidan, kuma za a iya cewa dai haula ya ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan sahabban manzon Allah ne, ga sunan mun ga tarihinsu da rayuwarsu. Qatalu bani hanifa, sun yaƙi mutanen da ake kira Banu Hanifa, waɗanda suke mabiya Musailamatul Kazzab. Wa qad aslamu ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam, Banu Hanifa ɗin nan ko sun musulunta a wajen annabi, sun zo gaban shi sun musulunta. Wa hum yashhaduna an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, suna shaida ba abin bauta bisa gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammad Manzon Allah ne. Wa yu'adhdhinuna, suna yin kiran sallah, wa yusalluna, kuma suna sallah. Amma sahabbai sun yaƙe su, sun kafirta su. Fa in qala annahum yaquluna inna musailamata nabi, to abokin magana ka sai ce a yo ai abin da yasa su kafirta sun yadda Musailama annabi ne, da haka da sallar su da kalmar shahada su da kiran sallar su da azumin su duk ba zai musu amfani ba tunda sun yadda da annabcin wa Musailamatul Kazzab. Fa qul, to kai sai ka ce da su hadha huwa al-matlub, dama wannan shi nake nema, ni ma na yadda da kai sun kafirta saboda sun yadda Musailama annabi ne. Idza kana man rafa rajulan ila rutubatin nabi sallallahu alaihi wasallam kafara, idan dai har duk wanda ya daga wani gama garin mutum zuwa matsayin annabi ya kafirta, wa halla damuhu wa halla maluhu wa damuhu, dukiyarsa da jininsa ya zama halal, wa lam tanfa'ahu shahadatani, kalmar shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah ba za ta yi masa amfani ba, wala salatu haka, wala salatu haka sallah. Fa kaifa biman rafa'a shamsan, ina ga wanda ya daga wata ko rana, ko kuma shamsan din kila sunan wani mutum ne, dan da a ce yana nufin rana da wata da ya ce shamsai ne, dan ya tunda ya ce shamsan ya nuna suna ne, alam ne kenan, kila wani wali ne a wancan lokacin sunan shi shamsan. Ina ga wanda ya daga shamsan ya kai shi matsayin annabi, aw Yusuf, ko ya daga Yusuf ya kai shi matsayin annabi, ba ko Yusuf Annabi Yusuf ba, wani wali ne a wancan zamanin. Aw sahabiyan, ko ya ɗaukaka wani sahabi, aw nabiyyan ila martabati jabbari samawati wal ardi, ko kuma ya ɗaukaka wani annabi zuwa ga matsayin mahallicin sama da ƙasa, shine matsayin Allah. To shi wanda ya wannan shi ko me matsayin sa? Subhanallah ma a'zama sha'ana, yi mamakin girman Ubangiji. Kazalika yatbu Allahu ala qulubil ladzina la ya'lamun, kamar haka ne Allah ke ɗora murfi akan zukatan mutanen da ba su da imani ko mutanen da ba su da sani. Abin nufi, Banu Hanifa suna yin kalmar shahada, kuma suna yin sallah, suna yin azumi, amma duk da haka sahabbai suka kafirta suka yake su. Saboda me? Saboda sun ɗauki Musailama shi ma a matsayin annabi. Ba sa musun annabcin annabi Muhammad ba, ko shi Musailama bai musun annabcin annabi Muhammad ba, cewa ya kawai annabi Muhammad ya yi handama, ya ɗauki rabon shi da nashi, cewa ya su biyu aka aiko wa duniyar, manzo Allah ɗauki rabi, shi kuma ya ɗauki rabi, sai manzo Allah ce duka aka bashi. Kaga a nan baya musun asalin risala wa asalin nubuwa da nabi sallallahu alaihi wasallam, ko mutanensa akan haka suke. Kai a cikin mutanensa akwai wanda suka ce mun san ƙarya ke kawai, amma muna bin shi ne tun da dan kabilar mu ne. Har suka ce nashhadu na'lamu anna muhammadan ala haqq wa musailamata ala batil, lakinna kazzaba rabi'a ahabbu ilana min sadiq mudar. Suka ce mun yarda wato annabi Muhammad akan gaske yake, Musailama ƙarya yake, sai dai mai gaskiya dan kabilar Rabi'a shi muka, wato mai ƙarya dan kabilar Rabi'a shi muka fi so sama da mai gaskiya dan kabilar Mudar. Suna nufin mai gaskiya dan kabilar Mudar manzan Allah, tunda Mudar ɓangare ne din na Qurayshawa, Rabi'a kuma kabilar su Musailamatul Kazzab ke. Ina ba ta an fahimta.
Banu Hanifa ɗin su kuma mutanen da suke masa.
Eh, su ne Banu Hanifa, kabilar su ne ai. Ina fatan kun fahimta. Ma'ana dai ka kalmar shahada su ba za ta yi musu amfani ba, da haka sahabbai suka yake su, suka karkashe su, kuma an kashe su a matsayin don haka. Kuma za a ce allazina harraqahum Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu bin nar, Kulluhum yad'una al-islam wa hum min ashabi Ali radiyallahu anhu wa ta'allamu al-ilma min as-sahaba, ولكن اعتقدوا في علي مثل الاعتقاد في يوسف وشمسان وأمثالهما. Kuma ana da dama a ce waɗanda Ali bin Abi Talib ya ƙona su da wuta a tarihi, wato waɗansu daga cikin khawarij wanda suke da waɗansu aƙidu da suka saɓawa abin da sahabbai suke kai. Kulluhum yad'una al-islam, ai dukkan su suna da'awar musulunci, wa hum min ashabi Ali, kuma suna daga cikin almajiran Aliyu din, waɗansu daga cikin su wanda sun yi karatu a halkarsa. Wa ta'allamu al-ilma min as-sahaba, sun koyi ilimi wajen sahabbai ma ba Aliyu shi kadai ba. Walakin i'taqadu fi aliyin mithl al-i'tiqad fi Yusuf wa Shamsan wa amsalihima. Sai dai daga baya suka rinka wani itikadi game da Ali bin Abi Talib wanda suka sanya shi kishiya ga Allah, irin itikadin da mutanen yau suke yi game da Shamsan ko Yusuf ko makamantansu. Yana maimaita Shamsan da Yusuf don su ne waɗansu waliyan da ake itikadin tasirinsu a zamaninsa. Fa kaifa ajma'a as-sahabatu ala qatlihim wa kufrihim? Ta ya sahabbai gaba ɗaya suka yi ijma'i ba wanda ya saba kan a yaƙi khawarij ɗin can kuma a kafirta su? Atazunnuna anna as-sahabata yukaffiruna al-muslimin? Shin kuna tsammanin sahabbai za su kafirta musulmi? In suna itikadin mutanen nan musulmai ne, za su kafirta su? Atazunnuna anna al-i'tiqad fi tajin wa amsalihi la yadurru wal i'tiqad fi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yukaffir? Shin kuna itikadin cewa kuna tsammanin cewa itikadin cutarwa ko amfanarwa game da Taj da makamantansa la yadurru, baya iya cutarwa a addinance, wal itiqad fi Ali bin Abi Talib, amma itiqadi ko kudirin cutarwa ko amfanarwa game da Ali bin Abi Talib yukaffir, zai kafirta mutum? Ma'ana in dai itiqadi game da Ali bin Abi Talib na cewa yana cutarwa ko amfanarwa hakan na iya kafirta mutum, to itikadi game da kowane mutum ma wanda za a ce shi ma yana cutarwa ko amfanarwa zai iya kafirta mutum. Tunda duk wanda zai zo bayan Ali bin Abi Talib ai bai kai shi falala ba, kasa da Ali yake wajen falala. To idan kai itikadin Ali bin Abi Talib yana cutarwa ko yana amfanarwa ko yana arzitawa ko yana talautarwa, yanzu ka yi itikadin wata dama ta Allah shi kadai ka danka ta gawa Aliyu, ka sanya ma Allah kishiya. To haka inda za ka yi itikadin haka game da kowane mutum daga cikin mutane, kowane shehi, kowane wali cikin waliyai, ka yi itikadin yana cutarwa ko amfanarwa, ma'ana ka sanya shi ya zama kishiya ga Allah kenan. An gane ku? Wa yuqalu aidan, kuma za a iya cewa Banu Ubayd al-Qaddah, akwai waɗanda ake kira Banu Ubayd al-Qaddah, waɗansu mutane ne a tarihi allazina malakul Maghrib, waɗanda suka mallaki sasannin ƙasar da Morocco take a yau, wa Misr da wani sashi na Misra fi zamani Banu al-Abbas, wato sun zo ne a lokacin daular Banu al-Abbas. Kulluhum yashhaduna an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, dukkaninsu suna shaida cewa ba abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, kuma annabi Muhammad manzon Allah ne. Wa yad'una al-islam, kuma suna da'awar musulunci. Wa yusalluna al-jum'ata wal jama'a, suna yin sallar juma'a kuma suna yin sallar jam'i. Falamma azharu mukhalafata shari'ati fi ashiya, yayin da suka bayyanar da sabawa shari'ar musulunci cikin waɗansu al'amura, duna ma nahnu fihi, cikin abin da ba ma cikin sa, wato wanda bai kai abin da muke musu a kansa mu da mai musu da mu ba yanzu, ajma al ulama ala kufrihim, duk malamai suka yi ijma'in cewa waɗancan mutane fa sun kafirta, wa qitalihim, kuma lalle ne a yake su, wa anna biladahum biladu harbin, aka ce a kidaya garin su a matsayin garin yaki daidai da garin kafirai, a iya kai hari a koyaushe. Wa ghazahum almuslimun, musulmai suka yake su gaba ɗaya, hatta stanqazu ma bi aidihim min buldan almuslimin, har aka ƙwace duk abin da suke mallaka na garurukan musulmai, aka dawo da shi ƙarƙashin daular musulunci. Tare da cewa abubuwan da suka riƙa bayyanawa da suka saba shari'a din, munin su bai kai irin wanda muke musu tsakaninmu da abokin musu mu a yau ba. Wa yuqalu aidan, kuma za a iya cewa idza kana al-awwaluna lam yakfuru illa annahum jama'u bayna ash-shirki wa takdhib ar-rasul wal qur'ani wa inkar al-ba'th. Idan mutanen da ko kafiran farko ba dalilin da yasa suka kafirta sai dan kasancewa sun hada yin shirka, ƙaryata manzon Allah, ƙaryata alqur'ani, musun tashin kiyama wa gairi zalika da wani haka cikin abubuwan da suka yi. Fama ma'ana al-bab allazi zakara al-ulama fi kulli madhhab. To ina amfanin Babin da malamai suke ambato a cikin dukkan mazhaba ta fiqhu, su ce babu hukumul murtaddi, babu hukumil murtaddi, su ce babin da yake magana kan hukuncin wanda ya yarda. Sai su ce kuma shi wanda ya yarda wa huwal muslimu alladhi yakfuru ba'da islamihi, shine musulmin da ya kafirta bayan ya shiga musulunci. Summa zakaru anwa'an kathiratan, sannan suka ambaci nau'ika da dama waɗanda ke sa mutum ya kafarta na ayyuka. Kullu nau'in minha yakfur ko yukaffir, kowane nau'i daga cikin nau'ikan nan zai iya kafirta mutum, ko kuma kowane nau'i cikin mutanen da suke irin ayyukan yana iya kafirta. Wa yahillu damuhu, sannan kuma wa yahillu damur rajuli wa maluhu, sannan jinin mutum da dukiyarsa kuma da su halatta. Hatta annahum zakaru ashiya'a yasiratan inda man fa'alaha, har ma sun ambaci waɗansu al'amuran da ake ganin abu mai sauƙi ne, wanda ya aikata abin zai iya ganin abu ne mai sauƙi, bai ɗauka cewa abin na iya kafirta shi ba. Mislu kalimatin yazkuruha bi lisanihi duna qalbihi, kamar wata kalma da mutum zai faɗa da baki da wasa yake nufi, baya itiqadin ma'anarta a zuci. Aw kalimatin yazkuruha ala wajhi al-mazhi wal la'ib, ko wata kalma da mutum zai faɗa yana nufin wargi, yana nufin wasa, yana nufin kakaci, amma tare da haka a ce mutum ya kafirta. An gane ku? Wa yuqalu aidan, kuma za a iya cewa allazina qala Allahu fihim, waɗanda Allah ya ce da game da lamarin su, yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim. A waɗansu mutane ne wannan suka faɗi wata kalma da a tsammanin su ba ta da hadari, amma sai Allah ce yahlifuna billahi ma qalu, sun zo suna rantsuwa da Allah cewa su su faɗa ba. Wa laqad qalu kalimatal kufri, Allah ce hakika sun faɗi kalma ta kafirci, wa kafaru ba'da islamihim, sun kafirta bayan da sun zama musulmi. Ashe mutum na iya kafirta bayan da yana musulunci. Amma sami'ta Allah kaffarahum bi kalimatin, shin baka ji bai da Allah ya kafarta su a sababin kalma ɗaya? Ma kaunihim fi zamanin Rasulullah, gashi ko sun yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yujahiduna ma'ahu, sun fita jihadi tare da shi, wa yusalluna suna sallah, wa yuzakkuna suna zakka, wa yahujjuna suna aikin haji, wa yuwahhiduna suna ɗayanta Allah da bakin su. Wa kazalika qala Allah fihim, haka Allah ya faɗa game da su a wata ayar ya ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tazuru kad kafartum ba'da imanikum. Yanzu game da Allah da ayoyinsa da manzansa kuka kasance kuna izgili, la ta'tazuru, to kar ma ku bayar da wani hanzari, kad kafartum ba'da imanikum, ai kun riga kun kafarta bayan kun yi imani. Fa haula alladhina sarraha Allah fihim annahum kafaru ba'da imanihim, waɗannan mutane da Allah ya fito karare bayanin cewa gashi sun kafarta bayan da sun yi imani, wa hum ma'a rasulillah, kuma gashi sun yi zamani da annabi lokaci guda sallallahu alaihi wasallam, fi ghazwati Tabuk, sun je Tabuka tare da shi. Qalu kalimatan zakaru annahum qaluha ala wajhi al-mazhi, sun faɗi wata kalma da su da kansu suke cewa sun faɗe ta ne da wasa, ba wai suna nufin ma'anarta ba a zukatansu, amma tare da haka Allah ya nuna sun kafirta. Fa ta'ammal hadhihi shubha, to ka lura da wannan shubha. Wa hiya qawluhum, shubhar ita ce faɗin su, tukaffiruna min almuslimina unasan, ku Ahlus sunna ko wahabiyawa kuna kafirta waɗansu musulmai cikin mutane, waɗansu mutane cikin musulmai, yashhaduna an la ilaha illallah, sun shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wa yusalluna sun yi sallah, wa yasumuna kuma suna azumi. Summa ta'ammal jawabaha, sannan ka lura da jawabin da muka ba su a baya, fa innahu min anfa'i ma fi hadhihi al-awraq, wannan yana cikin mafi amfanin abin da na rubuta a wannan littafin, inda ka fahimce shi. Wato dai abin da malai yake so ya tabbatar mana a nan gurin, dole mutum ya kasance yana taka tsantsan wajen mai zai faɗa da baka, sannan mai zai aikata. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana yadda za mu kulle harsunan mu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya kasance ya imani da Allah da ranar ƙarshe to ya faɗa alkhairi ko ya shiru. Da abin da zaka faɗa in ba alkhairi ba ne to sharri ne. To sharri kuma darajat hawa hawa ne. Akwai sharrin da zai kai mutum kafirci, akwai sharrin da yake ko bai kai kafirci ba zai zama mummunan kalma ce wadda kila an yi barazana da wuta ga wanda ya faɗe ta. To saboda haka sai mutum ya taka tsantsan cikin abin da zai faɗa. Sannan mutum na iya faɗa da baka a matsayin wasa, amma kuma kalmar ta jawo masa, kamar yadda waɗancan suka ce inna ma kunna nakhudu wa nal'ab.
Magana ce da muke faɗa don hira, mu samu cinye tazara ta doguwar tafiya ba tare da mun farga ba, kuma muna wasa ne ba da gaske muke ba. Sai Allah ce abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Allah da ayoyinsa da manzanninsa kuke wa wasa. La ta'tazuru qad kafartum ba'da imanikum. Ba wani uzuri, kun riga kun kafarta kawai, ku kafirai. Shi sai mutum ya kame bakinsa. Wa min ad-dalili ala zalik, yana daga cikin dalili kan haka aidan kuma dai ma haka Allah an bani Isra'il ma islamihim wa ilmihim wa salahihim annahum qalu li Musa. Abinda Allah ya kai mana dangane da banu Isra'ilawa, tare da cewa musulmai ne, wato su banu Isra'ilawan da za a yi magana a kansu din musulmai ne, wa ilmihim ga su malamai, wa salahihim ga su salihai, annahum qalu li Musa, tare da haka sun suka ce da Annabi Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Ga ayan nan cikin suratul Araf, ka sanya mana alloli yadda mutanen wannan kauye suke da alloli da suke bautatawa. Wa qala unasu min as-sahaba, waɗansu mutane kuma cikin sahabbai suka zo suka ce da manzon Allah ij'al lana zata anwatin kama lahum zatu anwat, ka sanya mana wata bishiya da za mu rinka rataye makamin mu mu je yaƙi mu ci nasara, irin yadda kafirai suke da wata bishiya da suka canfa ta cewa in an rataye makami za a je yaƙi a ci nasara, mu ma ka sa mana irin wannan bishiyar. Ga su sahabbai da suka yi zamani da annabi, hadisin Abu Waqid al-Laythi wanda yake cikin Sahih Muslim. Fa halafa an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya rantse da Allah, anna hadha naziru qawl bani Isra'il, wannan magana da kuka faɗa ta yi kama da maganar banu Isra'ilawa suka faɗa ija Allah na ilahan. Ma'ana da suka ce zata anwa, sai manzo Allah ce daidai ki da ija Allah na ilahan ta fuskar ma'ana. Dan su mutanen da suke rataye makamai a bishiya, ai can fa bishiya suka cewa in sun ci nasara to sakamakon rataye makamin ne a mai a bishiyar shi ya kawo cin nasara. To kuma ga ka'ida nasara a hannun bishiyar take ko a hannun Allah? Allah ya ce wa ban nasru illa min indillah, ai nasara a hannun Allah take. Jingina cin nasara dangane da rataye makami a bishiya ba ya zama sun ya Allah kishiya ba. Shi yasa duk da ba ta suka yi ba samar wani Allah mu bauta masa, ba haka ba sahabbai suka faɗa ba, ta suka yi ija Allah na zata anwatin kama lahum zatu anwat, samana wata bishiya da za mu rakarinta da za mu rinka rataye makami a jikinta don mu ci nasara, irin yadda kafirai suke da bishiyar da suke rataye makami a jiki kuma suna itikadin cin nasara, mu ma samana irin ta. Sai manzo Allah ce abin nan da kuka yi daidai yake da abin da banu Isra'ilawa suka faɗa a Annabi Musa, ija Allah na ilahan kama lahum aliha. Ashe kalmar ba ta canja ma'ana, abin da ake so a kalla shine me ma'anar. Ma'ana mai kyau ce ta zama karɓaɓɓiya a shari'a, idan ma'ana mummuna ce to kuma munin daraja daraja ne, ko ya kai ga kafirci ko ya kasa kaiwa ga kafirci. Wato fahimtar wannan zai samu gane hadarin da yan uwan mu suke ciki, kuma fahimtar wannan zai samu gane girman aikin da ke gaban mu wajen ceto yan uwanmu da ba su fahimci tauhidi ba, musamman masu yawan shekaru da suka tashi akan irin waɗannan al'amura, sawa'un maza ko mata, suke ganin daidai suke, suna dab da mutuwa, ko da yake dai ita mutuwa ba tsufa ba yaro, amma dai wanda ya shallake shekaru 50 zuwa 60 zuwa 70 an fi tsammanin mutuwa a gare shi sama da wanda yake ƙasa da haka, ko ba haka ba? Musamman tunda manzon Allah ya ce galibin shekarun al'umma ta shekaru 60 ne zuwa 70, kaɗan ne wanda suke ƙetare haka cikin al'umma ta. To wanda suke cikin wannan sun kwankwasa ƙofar 60 har sun shiga 70, kuma amma gashi suna kan irin wannan aƙida mai muni, kuma ba abin da ke hannunsu na dalili sai abin da shi ne shubha. Kaga wajibi ne akan mu yi duk yadda za mu yi mu wayar da kan ƴan uwanmu, ta kyautata harshe, ta yin amfani da salon kira na daban-daban wanda zai sa a ceto su, a kwato su daga hannun ƴan bid'a da ke neman su kashe waɗannan mutane su mutu kan shirka ko kan bid'a. Dole yadda suke kwazo su ga sun kashe al'ummar annabi akan shirka da bid'a, mu mu yi kwazon maga cewa al'ummar annabi waɗanda suke mutuwa suna mutuwa ne akan tauhidi da kuma bin sunna. Su suna ƙoƙarin jan bid'a, mu kuma muna ƙoƙarin bin sunna. Kuma idan suka lura, wato ko idan muka lura, in za mu zuba a fage mu da su, wato mun fi su makami a hannunmu na cin nasara. Domin makamin cin nasara shine gwargwadon yadda da'awarka ta zama gaske. To wannan gaskiya ita Allah ke taimako a kowane lokaci a kowane zamani. Ya rage da kuma a samu jaruman da za su taimakawa gaskiyar, dan gaskiya ita kadai ba ta zuwa ta kayar da ƙarya har sai ta samu mazajen da suke riƙe da ita.
Shi yasa da Allah ce da manzon Allah huwa allazi ayyadaka bi nasrihi, bai tsaya nan ba kadai, sai ce wa bil mu'minina. Shi Allah shine ya karfafe ka da taimakonsa, sai kuma ya ce kuma shine ya karfafe ka da mummunai. Wa Allahu baina qulubi, mummunan da aka taimake ka da su sai aka haɗa tsakanin zukatansu, ya zanto manufar kowa shine da'awar ta ci gaba, ba wanda yake manufar ci gaban sa shi karan kansa, ko yana manufar me ci gaban da'awa din kafin maganar ci gaban sa shi, dan ya san in da'awar ta ci gaba to sun ci gaba tare, amma in shi kadai ya ci gaba to ko ya gaban zai dawo baya in dai da'awar tana baya, dan ba zai kima ba, ba zai daraja ba sai in musulunci ya ci gaba. To waɗannan mazaje samuwar su suke sa gaskiya sai ta ci. Wato Abbas Mahmud al-Aqqad ba malami ba ne, marubuci ne, adibi ne kadai, amma na da ɗansu kalmomi na hikima. Yace rubama kana nasru ko kuma kana al-haqqu ahlan lil intisar, a kai ya ce rubama yakunu al-batilu ahlan lil hazima idza wajada man huwa ahlan lil intisari alayhi. Yace kullun ƙarya ita ce tafi cancanta ta tabe a fagen fama, amma fa idan an samu wanda ya cancanta ya ci galaba a kanta. A ce in ka ƙarya ta dan samu nau'i na galaba a fagen famar, an rasa wanda yake da siffofin mai cin nasara. To siffofin cin nasara kuma a wajen mai da'awa shine ilimi, sannan kuma ikhlasi. Ga ilimi ga ikhlasi. Ilimi saboda baya kira bisa ga jahilci, ba hira kawai ake ba, za a jawo aya, za a jawo hadisi. Magriba da isha'i ko kuma lokacin asubahi, gari yayi shiru da lasifika ka dan jefa hadisi ɗaya kai sharhin sa da bayani, kuma ya danganci unguwarku. Yanzu a nan Ɗorayi sunna ta riga ta yi kaka gida, duk abin da ka ga dama sai ka faɗa. A wata unguwar ba za ka yi irin wannan bayanin da nake ba, karatun ya zauna sai karatun ya tashi, ko ba haka ba? Saboda sunna ba ta yi kaka gida ba, har yanzu akwai gyauran bid'a a wajen. To idan ka jawo gaskiya ka faɗe ta, ko da baka buga misali ba kai shiru, za a fahimce ta ta hanyar gane kishiyarta. Da ka faɗe ta ka ce kar ku kira kowa sai Allah, tunda Allah ya ce kaza, ai ba sai ka ce kar ku kira Tijjani, kar ku kira Abdul Qadir ba, in ka faɗa ka za a yi bala'i. Amma muna dore sai mu faɗa mu tashi lafiya, ba abin da zai faru da izinin Ubangiji. Amma kai a lokacin ku ba za ka ce kar a kira Shehu wani, kar a kira Shehu wani, sai ka ga an zo an ba sababi. Amma ka ce Allah ya ce kar ku kira kowa sai shi, kaga sai kai shiru. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka, Allah sai kar ka dogara ga kowa sai shi. Kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa Allah. Duk wannan abin da kake sassare musu kashin baya kake ji haushi suke ji, so suke su kama ka da laifi, amma kuma kai baka ce komai ba har yanzu. Kishiyar su ne kai, kuma lalle abokin faɗan su ne. To amma sun kasa samun wata kalma daga bakinka, ina fata an fahimta. To wannan salon kai ma kai amfani da shi a lokacin ko dan kar kai irin nan gurin ka ce yadda ce yake nan haka ne yake, a daban-daban ne. Kowane malaman balaga suka ce likulli maqamin maqalun, a kowane wuri akwai irin maganar da ake yi. Ina fata an fahimta. Wato dan kar wani ya dumu a nan gurin ya ɗauki zafi ya je can ya yarfar kuma waɗansu abubuwa su abin da zo a hana karatun gaba ɗaya, ko ba haka ba. Walakin lil mushrikina shubhatun yadulluna biha inda hadhihi alqissa wa hiya annahum yaqulun. Yace masu shirka wato suna da shubha. Wato Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab yana da zafi ƙwarai da gaske. Shi kansa ya abin da yake ce musu mushrikan suna da shubha. Da yawa daga cikin waɗansu marubuta a wannan zamanin, ko da salafiyuna ne, suna bin aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, wato sukan kalli uslubin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, ba sa musu da shi akan hakikanin baje kolin dalilansa, sun yadda ba kuskure cikin hukuncin da yake bayarwa, amma sukan yi musu da shi akan hanyar da yake approaching da ita, cewa yana kausasawa. Waɗansu kuma sai su ba shi uzuri cewa a'a, zamaninsa ne a haka, zamaninsa kenan, ba yadda ya iya sai yayi haka dan a gane. In yayi kwane-kwane to sai wani ya mutu bai gane ba. Ina fata an fahimta. Kaga idan ka kalli da irin yadda ƙungiyar Izala ta faro wa'azi a karan fara ɗin nan, irin wannan wa'azin ya dace da wancan zamanin da aka yi hayaniya aka ce ba wanda yake musulmi, kawo kowa sai ya tashi rani mai kare kansa a matsayin musulmin ne da sauransu, goma haka. Wato zafin wani lokaci yana da amfani, dan da'awa idan ba ta samu zaratan da za su tsaya su kare ta musu zazzare ido, wallahi yan bid'a sai sun sa mutane sun mutu a shirka da bid'a. Ta amma idan aka samu sunna ta samu masu zazzare ido, masu cijewa, To da haka suna za ta yaɗu. Amma in za a yi ta lallaba, a yi ta lallaba, wallahi sai wani mutu yana shirka. Allah wallahi makocin ka sai mutu yana shirka, dan lallaba kake har yanzu bai gane ba. Amma idan aka zo bakin rami aka sa hayaki, to wanda ke cikin ramin dole zai fito waje, ko ba haka ba ne? Wato dai uzurin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab a waɗansu lokuta shine zamaninsa gaskiya ya sha fama, da haka sai ke amfani da kalmomin da suka dace. Kai kuma yanzu a zamanin ka kila wannan kalmomin kana da yadda zaka yi amfani da su ba su jawo maka komai, kila kuma yin amfani da su zai jawo maka rikici. Amma dai mu fahimta cewa mazmun abin da maganganun su suka kunsa gaskiyar da ke isarwa gaskiya ce. Duk waɗanda suke cin gyaran shi suna magana ne akan hanyar approaching din, cewa ka kausa harshe, ina ma ka faɗi da laushi, ina fata an fahimta, ina ma ka sassauta uslubi. Waɗansu kuma su kare shi cewa to ai mutanen zamanin nasa su ma sun tsananta musu, shi ma sai ya tsananta. Dan Laraba sun ce alhadidu bil hadidi yuflu, ba ka ɗaukan katako lokacin da zaka fasa ƙarfe, sai dai ka ɗauki mai ƙarfe ɗan uwansa ka buga ƙarfe da shi dan ya rabe. Ina fata an fahimta. Amma ga ƙarfe kuma ka zo kana dukan shi da katako, ai kuma ka san ɓata lokaci kake. To dai wannan dai ya kamata a kane li kulli maqamin maqam. Yace walakin lil mushrikeena shubhatun yadulluna biha ala hadhihi al-qissa inda hadhihi al-qissa. Yace su masu shirka suna da wata shubha da suke kafa hujja da ita a wannan kissa ta Banu Isra'ilawa da suka ce da Annabi Musa ija Allah na ilahan kama lahum aliha, ko Qurayshawan da suka ce da manzon Allah ija Allah na zata anwat kama lahum zata anwat. Suna da abin da suke fakewa. Yaquluna, sukan ce inna bani Isra'ila lam yakfuru bi zalik. Banu Isra'ilawa ba su kafirta ba da suka ce ija Allah na ilahan kama lahum aliha, ai sun yi itiqadin ilahantakar wani abu, sa mana wannan ya zama Allah irin yadda waɗannan suke da allolinsu, mu ma samu mana wani allolin da za mu riƙa yadda waɗannan mutanen gari suke da allolinsu. Annabi Musa bai ce musu kun kafirta ba, qala innakum qaumun tajhaluna, cewa lalle ku jahilai ne, bai ce musu kafirai ba. Ko yanzu me yasa kuke kafirta wani kawai dan ya riƙe wani yayi tawassuli da shi? Makula in ma za ku kausa masa harshe kun saba da shi ku ce masa jahili, amma ba ku ce masa kafiri ba. Kaga nan suna da shubha a hannu. Wa kazalika alladhina qalu lin nabiy sallallahu alaihi wa sallam ij'al lana zata anwatan kama lahum zata anwat, su ma lam yakfuru. Haka wanda suka ce da manzon Allah samu na wata bishiya da za mu rinka rataye makaman mu in za mu fita yaki irin yadda mushrikai suke da ita, su ma ba su kafirta ba ne. Fal jawabu, to in sun faɗa maka wannan ga ansa da zaka ba su. Fal jawabu an naqul, ansar shine sai mu ce inna bani isra'ila lam yaf'alu zalik, banu isra'ilawa sun ce za su yi amma ba su yi ba. Wa kazalika alladhina sa'alu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lam yaf'alu zalik, haka sahabbai da suka ce za su yi amma ba su yi ba. Kaga akwai bambanci da zan yi ka zo ka aikata da kuma zan yin da baka yi ba. Wala khilafa anna bani isra'ila law fa'alu zalik, babu wani saɓani a wajen malamai, su banu isra'ilawa din da a ce sun aikata hakan la kafaru, da sun kafurta. Wa kazalika la khilafa fi anna alladhina nahahum an-nabi sallallahu alaihi wasallam, haka ba saɓani game da waɗannan mutanen da annabi ya hana su, law lam yuti'uhu, da ba su yi wa annabi da'a ba, wattakhadhu zata anwatin, da sun riƙe wannan zata anwat din ba da nahaihi bayan annabi ya hane su, la kafaru, su ma da sun kafurta. Wa hadha huwa al-matlub, wannan shine abin da muke nema. Kaga ba su aikata ba, to ku kuma kun aikata, ba kun sha bamban da su. Walakin hadhihi al-qissa tufidu anna al-muslima, wannan kissa abin da take bawa fa'ida ga musulmai kai kuma malami, qad yaqa fi anwa'in min ash-shirk, musulmi ga maganin musulmi ko ma wani lokacin malami zai iya fadawa cikin waɗansu nau'ika na shirka, la yadri anha, amma bai san shirka bace ba. Fa tufidu ta'allum, wannan sai nuna ashe wajibi ne mutum ya rinka neman ilimi, wa taharrus, ko mutum ya rinka taka tsantsan, wa ma'rifata anna qawl al-jahili, kuma mutum ya gane cewa maganar jahili, anna hadha min akbar al-jahili wa makayid shaytan. Ai at-tauhid fahimna, wato mutumin da ya jahilci tauhidi to wannan yana daga cikin mafi girman jahilci, kuma yana daga cikin mafi girman kaidi da shaytan zai wa dan adam, ya hana mutum koyan tauhidi, ballantana ya bambance kishiyarsa shine shirka. Ma'ana dai a nan gurin yanzu sun ce waɗancan mutanen ai ba su kafirta ba, gashi sun ce ijal lana ilahun kama lahum aliha, sai ce to ai ba su aikata ba. Da haka Annabi Musa ce innakum Jilani, haka abubuwa da dama. Mu kuma muna cewa mu tashi ƙarƙashin sanin manzo Allah. To dan Allah a nan gurin ko a nan ta fuskar gantuwa kadai a za ka gane waye yake